Hajara Usman za ta maka wasu 'yan TikTok a kotu. Malam Dare ya aika wa Tinubu zazzafan saƙo. Fitacciyar jarumar Kannywood kuma dattijuwa wadda take fitowa a matsayin uwa a cikin fina-finai, wato Hajara Usman, ta fito a fusace ta yi wata magana inda ta yi alƙawarin cewa za ta maka wasu 'yan TikTok a kotu. To amma me ya zafi har haka? Hajara Usman dai ta fitar da wannan saƙo ne da kakkausar murya akan wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba da suka buɗe shafukan sadarwa da sunanta kuma suka kafe hotonta a bangon shafin ta yadda duk wanda ya shigo zai ɗauka shafinta ne.
Bana Instagram, bana Twitter, bana Facebook, bana menene sunan ɗaya? TikTok. Bana yi. Gaskiya ne, don haka ba ni bace, ba ni bace, ba ni bace.
Fitacciyar dattijuwar jarumar dai ta yi wannan furcin ne saboda matsalar da ka iya je ta zo, saboda irin wannan abin ya sha jefa mutane da dama a cikin matsala waɗanda ba su je ba ba su gani ba. Kawai sai ka ga wani ya buɗe shafi da sunanka, ya ɗauko hotonka ya dankama a bangon shafin. Sannan a cikin shafin babu wata wallafa da yake yi idan ba hotunanka da bidiyoyinka ba. Daga baya kuma sai ya fara damfarar mutane, yana cutar su, yana karɓar musu kuɗaɗe. Kuma duk wanda zai tura masa kuɗi zai tura ne a matsayin cewa kai ya turawa, wato wanda aka buɗe shafin da sunansa. Wasu ɓata garin ma idan suka buɗe shafi da sunan wani sai su dinga ɗauko bidiyoyi na batsa da hotuna na batsa suna wallafawa akan shafin. Waɗanda kuma ba su sani ba sai su ɗauka wanda aka buɗe shafin da sunansa shi ne yake waɗannan wallafe-wallafe. Daga nan kuma sai sunansa ya ɓaci, a dinga kallonsa a matsayin wani mutumin banza ɓata gari. Alhalin shi watakila bai ma san da shafin ba, ballantana ya san irin wallafar da ake yi akan shafin. Hajara Usman dai ta yi wannan magana ne da kakkausar murya inda ta yi alkawarin cewa in dai har ba a goge wannan shafin da aka buɗe da sunanta ba, to za ta ɗauki mataki. Kuma ta fitar da saƙon ne ta hanyar shafin abokin aikinta a masana'antar Kannywood, wato Tijjani Asase. Ga kuma cikakken saƙon jarumar, wato Hajara Usman.
Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga sako daga Hajara Usman akan ma'abota bin shafin TikTok. Bari ku ji baki daga bakinta.
To ni dai Hajiya Hajara ban taɓa yin TikTok ba, ban iya ba ma, bana Facebook, bana wani abu duk da ya shafi harkar wannan danne-dannen da ture-turen, ban iya shi ba. Don haka duk wanda ya ɗauki account ɗina yake saka wannan abubuwan, ba ni bace, ba ni bace, ba na yi, ban iya ba, ban taɓa yi ba ma. Ban san ma da haka waɗannan abubuwan suke ba wallahi. Don haka duk wanda ya gani kai ya ce zai min lakin ko ya ce ya bi ni, ba ni bace, ba Hajara Usman bace, ba Hajara Usman bace. Bana Instagram, bana Twitter, bana Facebook, bana menene sunan ɗaya? TikTok bana yi. Gaskiya ne, don haka ba ni bace, ba ni bace, ba ni bace, ba ni bace.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu wani ɗan abu ne ya fito, yaron ta ya kira ta a waya ya ce mata ya ganta a TikTok, ta ce ba ta yi. Abin ya dame ta, bata ji daɗi ba. Da Allah wayanda suka buɗe su yi ƙoƙari su rufe da Allah, saboda in mahaifiyarsu ce ta faɗa ta ce ba ta so, ba ta da buƙata, kuma ba ta yin duk wani shafi da ake yi na gabatarwa, da Allah da Annabi tun kafin ta ɗauki mataki.
Gaskiya idan ba a rufe ba wallahi zan ɗauki mataki a kai gaskiya. Zan ɗauki mataki wallahi, gara ma a rufe tun wuri.
To masha Allah.
Idan za ku iya tunawa, jarumai da dama a masana'antar Kannywood sun fito sun yi magana makamancin irin ta Hajara Usman, waɗanda su ma aka buɗe shafukan sadarwa da sunansu, kuma ake wallafe-wallafe munana waɗanda ba su dace ba. Daga cikinsu akwai wallafe-wallafen batsa ko kuma aje ana damfara, ana zamba cikin aminci kuma da sunanka. Ko a lokutan baya ma, jaruma Hadiza Gabon ta fuskanci irin wannan matsalar, wadda aka ɗauki tsawon lokaci ana tafka shari'a a kotun jihar Kaduna, wanda ba a ƙarƙare hargitsin ba sai a cikin satin da ya gabata, inda alƙali ya wanke ta daga zargin da ake mata. Ita jaruma Hadiza Gabon wani ne ya maka ta a kotu akan cewa ta yi masa alƙawarin za ta aure shi, kuma ta karɓe masa kuɗaɗe da sunan cewa tana son sa za ta aure shi. Daga ƙarshe kuma ta yaudare shi ta ƙi aurensa kuma ta ƙi mayar masa da kuɗinsa, kamar da yadda ya tuhume ta a kotu. To shi ma dai daga baya an gano cewa wani ne ya buɗe shafi da sunan Hadiza Gabon ɗin. To shi wannan bawan Allah da ya maka Hadiza a kotu, sai tsautsayi ya kai shi kan wannan shafi, sai ya fara tattaunawa da mai shafin, wanda a tunaninsa da Hadiza Gabon yake tattaunawa, amma bai san cewa wani ne daban yake magana da shi ba ko kuma wata, tunda ba a san asalin wanda ya buɗe shafin ba, mace ce ko namiji.
Daga ƙarshe dai wanda ya buɗe shafin sai ya damfari wannan bawan Allah kuɗaɗe bayan tattaunawar da suka yi a tsakaninsu cewa za su yi aure, wanda shi duk a lissafinsa da Gabon yake wannan tattaunawa. A ƙarshen ƙarshe dai sai wannan bawan Allah ya maka Hadizan a kotu akan cewa ta yi masa alƙawarin aure, sai kuma ta yaudare shi bata aure shi ba, sannan ta karɓe masa kuɗaɗe kuma ta ƙi dawo masa da kuɗaɗensa. To Gabon dai ta sha matuƙar wahala akan wannan cakwakiya wadda Allah bai fitar da ita daga cikin cakwakiyar ba sai a satin da ya gabata. Ga ma abin da ta faɗa a taƙaice a lokacin da alƙali ya wanke ta daga wannan zargi da aka yi mata. Wato ta yi maganar nema a harabar kotun a lokacin da aka kammala shari'ar. Daga rahoton Demokuraɗiyya TV.
To abin da ni nake kira ga mutane, ku daina duba abubuwan da ake yi a social media. Yanzu mutum zai je ya buɗe account da sunan mutum, har da account ɗin banki yanzu ana yi. Akwai irin account da ake buɗewa, sai ka ga mutum yana tambaya 10,000, 3,000, kati 2,000 da sauransu. So mutane ya kamata mu yi a hankali. In shi misali ya yi, ya samu nasara har ya kawo ni ƙara har aka yi shekara shekara kusan muna tafiya na biyu, wani ba zai yi wannan.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen jarumi wanda yake fitowa a ɓangaren barkwanci, wato ɓangaren sa marigayi Rabilu Musa ɗan Ibro, wato Malam Dare, ya fito ya aika wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zazzafan saƙo, wanda kuma ya buƙaci a bashi amsa akan saƙon nasa. Shi dai Malam Dare ya yi tambaya ne akan wani abu da ya ce bai fahimta ba, kuma yana buƙatar a fahimtar da shi dangane da batun tsaro a Najeriya. Malam Dare ya yi tambaya ne cewa tun lokacin da aka fara gyara na filin sauka da tashi na jirage da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, wato airport, tun daga lokacin ba a ƙara jin masu garkuwa da mutane ko kuma 'yan bindiga sun tare mutane akan hanyar Abuja zuwa Kano ba. Amma kuma ana kammala gyaran airport ɗin sai aka ci gaba da ɗibar bayan Allah akan hanyar. Sai mutum ya tsaya ya yi tunani sannan zai fahimci wannan tambaya ta Malam Dare. Ma'ana a lokacin da aka fara wannan gyara a filin sauka da tashi na jirage da ke Abuja, tun daga lokacin jirgi baya sauka a gurin kuma jirgi baya tashi. Airport ɗin ta tsaya cak, babu shige babu fice. Saboda haka kowa da kowa, da masu kuɗi da 'yan siyasa da talakawa, duk wanda zai yi tafiya sai dai ya bi kan hanya tunda babu zancen jirgi. A taƙaice dai, tun lokacin da aka fara wannan gyara a airport, 'yan siyasa da masu kuɗi suka koma bin hanya, ba a ƙara jin ɗuriyar wani ta'addanci, garkuwa da mutane, satar mutane akan hanyar Abuja zuwa Kano ba. Amma kuma ana kammala wancan gyara na airport, masu kuɗi da 'yan siyasa sun koma bin hanyar su ta asali da suka saba, wato jirgi. Kwatsam kuma sai 'yan bindiga suka dawo, suka ci gaba da satar mutane da garkuwa da mutane akan hanyar Abuja zuwa Kano. To a nan tambayar Malam Dare ita ce, su 'yan bindiga da masu garkuwan ina suka tafi a lokacin da 'yan siyasa da masu kuɗi suke bin hanya? Yaya aka kuma da 'yan siyasa da masu kuɗi suka koma bin hanyar su ta asali, wato jirgi, sai masu garkuwan suka dawo suka ci gaba da gabatar da ayyukansu akan hanyar?
Ni akwai abin da ya sha mun kai wallahi. Amma dai jama'a ku taya ni kallon wannan abun da ya wannan abun yake ne a cikin. Lokacin da ake gyaran airport ɗin Abuja, tun da aka fara gyaran Abuja zuwa Kano, ba a tara kowa a kama, ba a tara kowa a kashe, babu wani abu da ake yi, hanya lafiya ƙalau, shiru, salamun salamun. Har aka gama gyaran airport ɗin Abuja babu wani mutum ƙwaya ɗaya da aka kashe ko aka kama. To amma abin da ya dame ni yanzu, ana gama gyaran airport ɗin Abuja aka ci gaba da ƙwamushe bayan Allah, aka ci gaba da kashe bayan Allah. To jama'a ku taya ni kallon wannan abun, wai meye ne wannan abun? Ni gaskiya ban fahimci wannan ba.